Karon farko a tarihi, a cikin watan Mayu na shekara ta 2024 ne Najeriya za ta cika shekaru 25 akan tsarin dimokuraɗiyya. Kuma wannan babbar nasara ce, musamman idan aka yi la'akari da yadda wasu ƙasashen suka wofantar da tsarin dimokuraɗiyyar su. Sai dai akwai wasu 'yan Najeriya da ke tunanin akwai sake game da wannan tsari da dimokuraɗiyya, domin su a wajen su ana dai kan tsarin mulkin farar hula ne, amma ba da dimokuraɗiyya ba. Abinda suka dogara da shi kuwa shine yadda tsarin sauyin gwamnati da shugabanci suka rasa duk wasu matakan tsarin dimokuraɗiyya. Ko ka yarda ko kar ka yarda, idan kai wa shugabannin yanzu kallo na tsanaki, kaga yadda suke gudanar da ayyukansu na sauke nauyin da ya rataye a wuyansu, za ka ga inganci da kishin ƙasa ana samun sauye-sauye a kowane zango. Tun daga majalisa ta farko a shekara ta 1999 zuwa majalisa ta 10 a shekara ta 2024, ba wai ɓangaren iya shugabanci ba, amma waɗanda suka fi rinjaye a zaururrukan majalisu ko kama kafar waɗanda suka gabace su ba su yi ba ta fuskar nagarta da inganci. Kuma hatta ɓangaren shari'a, wanda ko a lokacin mulkin soji bai cika samun katsalandan ba, shi ma a yanzu dukkan warja ce. A farkon hawarsa karagar mulki, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya bijiro da shirin bin diddigin fatattakar ɗabi'un rashin gaskiya a ɓangaren, da yawa idan su ya raina fata, aka riƙa bayyana lamarin a matsayin bita da kulli. Lokacin wata ƙwaryar walima da aka shirya wa tsohon mai shari'a Musa Dattijo bayan ya aji aiki, ya bayyana matuƙar baƙin ciki dangane da yadda matsalar cin hanci ta dabaibaye ɓangaren shari'a, inda ya buƙaci a gaggauta lalubo hanyoyin daƙile ta, lamarin da ƙarara ke tabbatar da zarge-zargen da ake yi wa masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Mai shari'a Musa Dattijo ya ce cin hancin yakan fara ne tun daga matakin ɗaukar manyan jami'an ɓangaren shari'a aiki har zuwa ga manyan alƙalai masu yanke hukunci a kowane mataki. Ya ce ba wani ɓoyayyen lamari ba ne cewa alƙalai da sauran ma'aikatan shari'a masu shigar da ƙara ne suke ɓata su da cin hanci, ko dai don a jinkirta yanke hukunci ko kuma a ba su nasara a shari'ar. Sannan a ƙarshe ya ce shi fa ɓangaren shari'ar da yake bankwana da shi a lokacin ya sha bamban da wanda ya tarar lokacin da ya fara aiki. Kawai ɓangaren ya zama wani lamari na daban. A Najeriya dai ba a rumfunan zaɓe ake ci ko kuma faɗuwa zaɓe da ƙuri'un masu kaɗa ƙuri'a ba. A'a, kawai 'yan siyasa sun ɗauki wata ɗabi'ar haɗa baki da wasu gurɓatattu a dagula harkokin zaɓe, sai kuma a ƙarshe ka ji sun ce a haɗu a kotu. Babu mamaki suna da yaƙinin cewa waɗanda za su yi hukuncin za su iya biya musu buƙatunsu ne. A zaɓen da ya gabata, lokacin da aka kafa kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe na jihohi, shugabar kotun ɗaukaka ƙara, mai shari'a Monica Dongban Mensem, ta karanto wa alƙalai dokar tarzoma a wani mataki na tabbatar da ganin an yi adalci. Da farko an jinjina mata akan wannan matakin, amma ba a kai ko ina ba. Bayan kotunan sauraron ƙararrakin zaɓen sun kammala ayyukansu, sai kuma aka shiga rububin ɗaukaka ƙara, inda nan da nan mai shari'a Monica Dongban Mensem ta sauya ma wasan fasali, ta ɗauki ƙararrakin da aka ɗaukaka kimanin 1209 zuwa Abuja da kuma Lagos, bayan ta fahimci take-taken wasu gwamnoni na shirin yi wa shari'un katsalandan. Lokacin da kotun ɗaukaka ƙara ta fara bayyana hukuncin shari'un Kano da Plateau da Zamfara, sai aka fara shakku akan matakin kotun, inda da dama suka fara tunani akan ikirarin da mai shari'a Dattijo ya taɓa yi a baya. A jihar Kano dai, Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ne ya kada Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC, lamarin da ake kallo a matsayin wata fafatawa ce tsakanin Kwankwaso da kuma Ganduje. A jihar Plateau kuma, Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP ne ya yi biji-biji da Nentawe Goshwe na jam'iyyar APC, yayin da Dauda Lawal na jam'iyyar PDP ya yi wa Bello Matawalle na jam'iyyar APC bugun rabanin da yaro a jihar Zamfara. An ɗaukaka shari'un jihohi da dama zuwa kotun ɗaukaka ƙara, amma na waɗannan jihohin uku ne ya fi ɗaukar hankali. A hukunce-hukuncen kotun uku, alƙalan kotun ɗaukaka ƙara fatali suka yi da zaɓuɓɓukan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da Caleb Mutfwang na jihar Plateau da Dauda Lawal na jihar Zamfara, bisa hujjojin da suka shafi haramtaccen tsarin tsaye da ɗan takara da zabtar haramtattun ƙuri'u. Mafi munin ma shine yadda kotun ɗaukaka ƙara bata bi matakin da kotun ƙoli ta ɗauka akan sauran 'yan majalisun tarayya na jam'iyyar PDP a jihar Plateau ba. Kuma tun farko wannan kotun da ya ce yayin karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa, ta ce duk wanda ba ɗan jam'iyya ba kuma ba ɗan takara ba, ba zai iya ƙalubalantar zaɓen fidda gwani na wata jam'iyya ba, kuma da hakan ne ta soke nasarar gwamnonin Kano da Filato. A jihar Filato ba ma gwamnan kawai ba, duk 'yan majalisun tarayya na jam'iyyar PDP an kore su, ya kasance ba su da wata damar da ta wuce garzayawa zuwa kotun ƙoli. Ita dai a nata ɓangaren, kotun ƙoli fatali ta da duk hukunce-hukuncen da alƙalan kotun ɗauka ƙara suka yanke akan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar musu. Alƙalan kotun ƙolin, waɗanda suka haɗa da John Okoro da Emmanuel Agim da Helen Ogunwumiju, cewa suka yi kotunan ba su da hurumin shiga matsalolin jam'iyyun siyasa na cikin gida. Amma a haka wasu alƙalan suka ci gaba da fatattakar wasu zaɓaɓɓu bisa dogaro da hujjojin da suka jibinci zaɓen fidda gwani ko tsaye da ɗan takara. Kotun ƙolin ta kuma bayyana cewa zaɓen fidda gwani ko tsaye da ɗan takara ba hujja bace ta soke zaɓe. Don haka kotun ɗaukaka ƙara ba ta da hurumin sauraron irin wannan. Mu haɗu a kashi na biyu.